A jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka sani, a duniyar coin ana samun ƙazamar riba, wanda mu kuma 'yan arewa gaskiya mun yi losing ɗin wannan dama da ake samun riba mai tarin yawa. To yanzu hakan nan target ɗin da aka kawo mana a shi wannan fanni da kuke gani shine ta hanyar siyan coins devalued. Idan aka ce undervalued coin, ana nufin coin waɗanda ba su da daraja, sannan suna da total supply mai tarin yawa. To yanzu ka san duniya tana tafe da abubuwa da yawa. Yanzu hakan nan a irin tsarin da ake ciki shine zaka kalli mutane suna yawan siyan wannan irin coin din suna adanawa. To babban dama abin da yake jawo coin yayi ƙasa ko kuma yayi sama shine number of holders ɗinsa. Idan dai mutum 10 ne suka riƙe adadin coin guda 10, to idan dai a ce mutum bakwai suka siyar, to dole wannan coin ɗin yayi ƙasa. Amma idan dai a ce mutum 100 ne suka riƙe wannan guda 10, to koda ko mutum 30 sun siyar, guda 70 ɗin nan suna riƙe da shi, ba zai taɓa yin ƙasa ba, kuma a hakan za a ci gaba da siyan shi ana yin sama da shi. To don haka yanzu haka nan akwai coins waɗanda za ku same su a cikin sauƙi, za ku samu da ɗan ƙanƙanin kuɗi za ku samu miliyoyi, wanda wa'annan coin ɗin ana kiran su, za ku kalli ana ce musu undervalued coin, waɗanda ba su da daraja, amma kuma a kusan kullum suna irin hawa. Mafi yawanci za ka kalli wani yayi plus 200%, wani yayi plus 100%, wataran kuma plus 10%, kamar dai yadda dai kuka sani. Irin wayannan coin ɗin idan dai kuka ajiye su na tsawon shekara ɗaya zuwa fiye da haka, ana samun maƙudan kuɗaɗe a kansu. Alal misali, ka siya coin ne a 0.0000 something, sai ka zo ka same shi 0.1 a ranar da zaka siyar. To sai ka samu idan dai kana da ya kai guda miliyan 10 ne, ko da a 0.1 ya tashi, kaga kana da naira miliyan 1 naka. To don haka ku samu ku mallaki irin wayannan coin ɗin. Yanzu zan muku tallan su ɗaya bayan ɗaya, saboda na koya wa mutane da za su siya free coin, amma duk da haka suna ce mun ya za a yi ne na siya musu. To don haka bari zan tabbatar da cewa na yi iya ƙoƙari na ga duk wanda ya mun magana akan wayannan coin ɗin na ga ya samu. Ta hanyar da za ku yi shine zan ajiye muku link ɗin group ɗin da za mu yi trading ɗin wannan coin ɗin. Da zaran ka taɓa, zai kai ka kai tsaye zuwa cikin wannan group ɗin da kuma Telegram channel ɗin da za mu yi a zan wannan ɗinku a cikin chat ɗinmu. Da zaran ka je ka kawai ka yi mu magana, insha Allahu za mu saka maka account number. Da zaran ka saka kuɗi, za ka tura maka price na shi wannan coin ɗin, a updated price ɗinsa. Kana sakawa za mu saka maka coin ɗin ka, zan tura ma contract address ɗin da za ka yi adding ɗinsu. Let's say ba na shiga na nuna muku wa'annan coin ɗin da nake ta muku jawabi, kar na cika ku da surutu. A da farko dai zan so na fara yi muku jawabi akan wannan SafeMoon da kuke gani a yanzu. Idan dai ka duba, za ka kalli farashin shi sama kawai yake yi. A yau kaɗai ya yi plus 200%. Don haka idan dai kana da niyya, ya kamata ka mallaki wannan coin ɗin, na shawartan ka. Idan ka duba nan, total supply ɗinsa ne da all time high ɗinsa da sauransu. Wannan kun kalli kimanin miliyoyin da za ku samu, wajen miliyan 9. A ganan kuma adadin holders ɗinsa, za ku kalli yana da holders mutane da yawa. Wannan kuma shine SafeBTC. Kun kalli shi ma price ɗinsa sama kawai yake. Ga nan number of holders ɗinsa da total supply ɗinsa. Kun kalli yana da holders masu tarin yawa akan BEP20. Wannan shine SafeBTC. Shi kun kalli za ku samu wajen 96 million. Wannan kuma shine ake kira SafeMars. Kun gan shi, shi ma za ku samu tari mai yawa. Shi ma always price ɗinsa sama yake. Kun kalli wajen 9 million 600 shi ma ku samu. A gannan yana da holders masu tarin yawa wanda za su iya ɗaga darajar wannan coin ɗin. Wannan shine free coin. Kun kalli shi ma price ɗinsa ko da yaushe sama yake yi. To don haka ku samu ku mallaki wayannan coins ɗin gaskiya. Kamar yadda nake faɗa muku, wayannan coins ɗin za a samu alfanu da su sosai da zaran mutum ya ajiye su zuwa wasu 'yan lokuta. Ku mallaki naku. Kar ka manta ka jona wannan a group ɗin domin samun naka. Kar ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna like domin ya ba da wa mutane daman su masu gani. Na gode.